Ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka, kana shiga WhatsApp ɗinka zaka ga alamomin da kake so. Kana danna na gefen nan kawai za mu bayanin wasu ƙasaitattun applications guda uku wanda muka ɗauko su muka saka su a wayanmu muna amfani da su kuma sun burge mu, muka yanke shawarar cewa ya kamata a ce mun kawo 'yan uwa, domin ko waɗannan applications ɗin za su taimaka wa 'yan uwa wajen rage musu ayyuka sannan kuma su sauƙaƙa musu ayyukansu na yau da kullum. Misali, wani lokacin zaka samu kanka kana aiki ko kana wanke wani abu ko hannunka da ruwa, kuma kana so ka ga wasu labarai a Facebook, Instagram, WhatsApp da sauransu. Kawai kamar yadda kuka ga wayan nan tana tafiya, to haka ni ma nake kallon labarai na da wannan application ɗin, wanda bayaninsa zai zo a gaban bidiyon nan a taƙaice. Cikin dannawa ƙalilan zaka koyi waɗannan applications ɗin. A don haka ku biyo mu don ganin yaya ake amfani da su. Ok yan uwa, bayan ka soke application ɗinka shine kama haka, kawai zaka danna shi, kana danna shi zai tambaye ka allow, sai ka danna masa allow. Bayan ka danna allow zai sake nuna maka wata fuska da aka rubuta record audio, manage calls, contacts, storage da dai sauransu. Duka su ma zaka zo ka sake dannawa, zai tambaye ka, nan ma ka sake danna allow, nan ma ka danna allow kama haka, nan ma ka danna allow, nan ma ko ina dai ya tambaye ka ka danna masa allow. Daga bisani zai baka wannan fuskar, wato zai tambaye ka display over other apps, wato zaka zo daidai kan ainihin application ɗin gashi nan. In wayarka ta iya yiwa Android 12 ce ko 13 ce, ya dai danganta dai da abin da ta nuna maka. Kawai yana zuwa daidai wajen zaka je ka buɗe shi daga off zuwa on. Duk abin da ya tambaye ka zaka je ka buɗe shi daga off zuwa on domin ya samu damar yin aiki a cikin wayarka. Nuna maka wata alama a can ƙasa inda aka rubuta finish, wato an gama, sai ka je ka danna wannan finish ɗin. Kana danna finish ɗin nan zaka ga daidai wasu alamomi ta inda duk kiran da ka yi wato zai adana maka shi a wannan wajen. Yayin da ka zo kana buƙatar jin maimaicin wannan kiran, kawai zaka ga voice ɗin, sai dai ka danna play. Kana danna play kai tsaye zaka ji wato duk wani kira da ya shigo cikin wayarka ko kuma waya. Sannan wani abun burgewa da wannan application ɗin, misali akwai wani lokuta da kawai zaka so ka tsokani mutum, zaka iya mai da muryar wayar da kuka yi kamar ta mace, wato wanda yake kiran naka. To a cikin wannan application ɗin zaka iya saka. Ok, wannan kenan. Daga ƙarshe za mu gwada kiran number don ganin yadda wannan application ɗin, kun ga ana kiran number ga wata alama nan ta fito, ga su recording nan, ga su mute, in ka ga dama zaka iya kunna mute ka kashe, ga auto nan, duk dai abin da kake da buƙata. Sannan bayan ka gama zaka je cikin application ɗin in kana so ka kunna wannan wayar da kuka yi da mutum. Idan application ɗin mu na biyu shi ma yana da matuƙar sauƙin koya, cikin dannawa biyu ka saita shi. Kana dannawa zaka ga a gefe an saka agree and waye da waye. Kana dannawa zaka ga wajen grant permission, shi ma in ka danna zai kai ka accessibility na wayarka. Shi ma duk abin da yake a off ka mai da shi on, ya danganta da yanayin wayar taka. Ta iya yiwuwa kai ma wayar taka iPhone ne ko kuma Android version 13 ne ko 14 ko dai ma menene, kawai duk abin da yake. Daga baya in ka zo ka danna zai nuna maka wannan fuskar mai matuƙar muhimmanci. Za mu ɗauki select apps. A daidai select apps ɗin nan zaka je ka zaɓi applications ɗin da kake so ya dinga maka wannan aikin, wanda ba sai ka danna wayar taka ba, kawai zaka ga yana tafiya. Mu muƙaddara muna so yanzu mu je mu nemo application ɗin WhatsApp, za kawai ka danna tick ɗin nan alama ta good a kansa, sai mu je mu kaddara muna so kuma sannan ya dinga mana a Facebook, saboda Facebook yana da yawan labarai, wani lokacin muna ayyuka kawai muna so mu kunna shi. Kana yin haka za ka yi back, kana yin back abinka shikenan ka gama setting ɗin wannan application ɗin. Daga bisani kawai za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka. Kana shiga WhatsApp ɗinka za ka ga alamomin nan sun bujiro, ga su kibiyoyi, wata a sama, wata a ƙasa, wata ta yi gefe, ya dai danganta da kake so. Kana danna na gefen nan kawai za ka ga yana tafiya a hankali a hankali, gwanin sha'awa. Misali in muka koma Facebook ma za ka ga ya fito. A Facebook ma kana dannawa haka kawai za ka ga shi ma nan yana tafiya. Kana karanta labaranka, kana ɗan yin wasu ayyukanka, ko kuma kana ɗan danne-dannen kwamfutar ka, ko kuma kina yanka albasa ko tumatir ko wasu abubuwa, ya dai danganta dai da kalar ayyukan da mutum yake. Ko application ɗinmu na uku shi ma yana da matuƙar sauƙi. Bayan ka sauke wannan launcher Kawai kana danna cikinta zaka ga wayarka ta canza ga baki ɗaya, ta koma haka, ta shirya maka agogonka, ta shirya maka kwanan wata har da sakwanni, ta shirya maka komai da komai. Sannan zaka iya saka alarm ta hanya mai sauƙi ta hanyar wannan launcher. Sannan zaka iya zuwa ka saita agogonka ko kuma ka saita wasu abubuwan. Wani lokacin akwai wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya, zaka ga ka saka applications a cikin wayarka da yawa. Kana so kai searching wasu abubuwa a Google ko wani abu, ga wani waje daga ƙasan na rubuta "I am looking for". Kawai kana dannawa a nan zaka iya nemo dukkan wani application da ya ɓata a cikin wayarka, ko kuma kana so kai searching dukkan wani abu a Google ko kuma a wani wajen, duk abin da ka rubuta a nan kai tsaye zai kai ka. Kuma sannan wannan launcher za ta taimaka maka wajen ƙarawa wayarka sauri. Duka dai waɗannan jerin applications masu matuƙar kyau ga 'yan uwan da suke bibiyan mu a Facebook ko YouTube, ga link ɗin waɗannan applications ɗin, kana dannawa zai kai ka wani website wanda za ka ga cikakken bayanin yadda ake amfani da su, ka karanta ka ƙaru. Daga baya a ƙarshe can kuma za ka ga inda za ka je ka sauke su akan Google Play Store ba tare da ɓata lokaci ba.